Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu waɗannan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati, ran da babu kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki, ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar in ji mai kiran sallah, rayuwa kenan. A fito, a fito, a fito, a fito, a fito.
Duk bacci.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh? Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito, a fito, a fito. Eh? Babu ita anan?
To.
So. Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, Ka ba mu haƙƙin mu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafe ta buɗe murya ana tashin shi a bacci.
Ai ka san idonta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana bacci a tashe shi.
Kika zo da jakarki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idonta ya buɗe ɗanta ne.
To mandiya ta to ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
ke kin amince? Ko kun amince su shiga?
Ɗaki suka shiga.
Mandiya kun amince?
Su shiga.
A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai don Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Ai ni ya bani tsoro.
Ka kira mu. Wasu in ma karatu zai ba komai.
Ga wuya
Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganni nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashiya nake.
Yanzu in tambaya.
Na?
Duk sallamar laifi ce dama?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina, ba ma son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ka wani ɗebo murya allo duk ya makale murya.
Yawwa. Yawwa. Da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustadi dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Wallahi.
In ji yan caca.
Ke.
Ha.
Kawai an tashe mu.
Ke tsararriya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowacce ta biya kuɗinta da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito kowacce ta biya kuɗinta. Shi
Haka ne mana.
Haka ne mana tunda kun ƙi biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
Ɗanta ne ina jin ka.
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke
An gama in je in kwanta.
ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci, suna baccin su.
Ido ya buɗe.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su ɗanta ne.
Mandiya.
Kullum gashi kai musu magana su maida maka.
To yanzu ni to mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Da ita tana so ta ci gado.
A'a haba, ke ma kina da zakin san jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni yi magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Ƙaddara ce. Ƙaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Tabdi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Salamu alaikum. Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
A ina?
Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zali.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kan sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
A ha, ke faɗi ma.
Ko ni ko ita.
Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa. Ko ki wuce Argungun.
Bismillah ga hanya. Yawwa, wuce.
Ba za ki mana ki koya.
Je ki.
Ba za ki koya.
Yawwa, wuce.
Koya.
Maza.
Ba za ki koya.
A sauka lafiya.
Ke!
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 Ramla!
Ramlat!
Ina za ki?
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, ki haƙuri dan darajar manzon Allah.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
Ki cika min jakana in tafi.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Eh hajiya. Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jiji wuyi.
To Alhaji, wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba, sai kishi ya kashe ni.
A hajiya, in dai wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kurin.
Mu baje kolin mu sai kai.
Sai kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba.
Allah ki wa Annabi ki dawo.
Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba?
Dan Allah ki dawo, dan Allah dan Annabi.
Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba ki buƙatar kowa, idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗa wuta.
A
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
A na san za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare
Wallahi ina da amfani, dan Allah dan Annabi kar ki tafi.
ki. Allah ki yi haƙuri sai wata rana. Ba na so.
Dan Allah kar ki tafi.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Kawai zan tafi.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama ki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah ki wa Annabi ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha. Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya ki tara kuɗi, kina kallo ƴan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi. Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi. A gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8.
Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki, mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai dan ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan, aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana jagabinki ni na zama abun
Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta
Tima.
Na'am, Fide, ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wani namiji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin, mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shine samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri in na ɓata miki rai.
Eh, kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a
Salamu.
Makarin ma.
Baka da.
Na gajiya.
Ina gajiya. Lafiya lau gida?
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa, nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa?
Nan ne. Nan ne wallahi ni ne.
Allah sarki, Allah sarki, alhamdulillah.
Ni ne ni ne.
Eh, Allah sarki.
Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh, yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau dai wallahi.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau Alhaji.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
a Fadima Fadima. Ya wata tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Eh, ashe na gane kwatancen daidai.
Na ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Ai da nan layin kaf gidan nan ne fi kowanne tsawo.
Eh, eh, alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kace a gidan Alhaji a gidan ne.
Eh, alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh, muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida, za ta yi istibra'i sai mu aure.
To. Eh. Eh. Da wadin da Fadima din, haba bawan Allah, haba bawan Allah.
Allah sarki da ita. Eh, Allah sarki.
Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata ka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji, wai ba ƴarka bace ne?
Ya wata ce ana tsine mata.
La ilaha illa subhanallah.
Ana tsine mata. Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta cikin uwa ta shige.
la ilaha illa subhanallah.
Yanzu nan na kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji,
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
na ce ainihin Alhaji shi duk mutumin da yawa Allah laifi Idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh. Eh. Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta, ta yi wannan istibra'i, a samu a yi wannan aure don ina muradin aure ta.
Eh. Eh. Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan a kake mana wa'azi. Bar nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah zikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah zikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.